كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا، سوى القرآن لا نرجو، شريعته لنا نهج، ففي آياته عبر وأحكام بها ننجو، تحذرنا من الشر.
على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan fili namu na tattaunawa da ba da wasu ansoshi daga cikin tambayoyin 'yan uwa, musamman 'yan uwa mata. Mai tambaya ta farko tana tambaya akan matsayin yi wa shugabanni addu'a. Tana cewa sau da yawa idan ta nuna cewa 'yan uwanta su yi addu'a ga shugabanni, sai su nuna ba su da wannan lokacin da za su bata na yi wa addu'a ga shugaba. Yin addu'a ga shugabanni sunna ce, kuma ita ce ɗariƙa ta Ahlus sunnati wal jama'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadithinsa yana cewa shugabanninku fiyayyu daga cikinsu su ne waɗanda kuke son su, suke son ku, kuke musu addu'a, su ma suna muku addu'a. Kaga a zahirin wannan hadithin yana nuna cewa mai matsayin yi wa shugaba addu'a ta alkhairi sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a kanta Ahlus sunnati wal jama'a da a'imma suke. Imam Ahmad bin Hanbal yana cewa da za a ba shi izinin yin addu'a guda ɗaya, a ce ya zaɓi addu'a ɗaya guda ɗaya tal ya yi ta kuma karɓaɓɓiya ce, ya ce to da a shugabanni zai wa addu'a, domin su idan sun gyaru al'umma ta gyaru, idan sun lalace al'umma za ta sha wahala, bal watakila ma al'umman wasu daga cikinsu su lalace. Don haka ɗan uwa, shugaba yana da matsayi da ya kamata a yi masa ɗa'a. Wajibi ne bin shugaba musulmi mai aiki da musulunci. Inda aka ce a yi wa shugaba tawaye kaɗai idan ya bar Allah ya bar manzansa, to a nan lokacin ne za a bar shi da aniyarsa. Shi ma ba cewa aka ce ka ɗau makami, a'a, ba za ka masa ɗa'a ba, amma ba a ce ka yaƙe shi ba. Zagi da tsine wa shugaba kuma, idan ka duba ko a hankalce, a lokacin da ka ƙara tsine masa ya ɗaiɗaice, ka ƙaddara dama bai da kirki, sai zamanto dalili da suka zamanto sun ƙara wahalar da al'umma. Wane ne sanadiyya? Kai ne sanadi da kai addu'a Allah ya ɗaiɗaita su, ya ƙara ɗaiɗaita su, suka ci gaba da wato wahalar da al'umma, suka ci gaba da zalunci, suka ci gaba da kwashe dukiyar gwamnati. Kaga ashe yi musu mummunan addu'a ma kaman kayi wa kanka ne, kaman kayi wa al'umma ne, kaman kayi wa mustaqbalul umma. A 'ya'yanmu da jikokinmu da za su zo, za su tarar da taskar mu an kwashe ta, domin shugaban ka ƙara kwashe masa albarka, kana kwashe masa albarka yana kwashe maka kuɗi. Kaga daga nan shikenan an yi hasara. Don haka 'yar uwa ko ɗan uwa, idan an ce ka yi wa shugaba addu'a, ba wai akan kansa kake wa ba, kana yin addu'a ne don maslahar al'umma, kuma ita ce aƙida, ita ce hanya ta Ahlus sunnati wal jama'a. Don haka ana buƙatar mu ci gaba da musu addu'a. Idan azzalumai ne, Allah ya hana su zalunci. Idan mutanen wanda ba su da kirki ne, Allah ka sa su zama masu kirki. Don idan suka yi haka, al'umma za ta samu walwala, za ta samu adalci. Allah ya sa mu gane. Tambaya ta biyu na tambaya akan neman bayani da ƙarin bayani akan wankan janaba. Wankan janaba, ‘yar uwa, wanka ne na addini. Babban abin da ya fi komai a cikin rukunan wankan janaba su ne abubuwa guda biyu, shine niyya da kuma gama jiki da ruwa. A riƙe wannan ƙa'idar, niyya da game jiki da ruwa. In ce niyya shine a lokacin da zaki wannan wankan ki ƙudurta cewa zaki wanka ne don ɗauke wannan janaba da ke jikinki ko da ke jikinka.
To wannan niyyar ƙudurtawa ake, ba da baki ake faɗa ba. Anniya mahalluha alqalb, ana faɗan niyya ne a zuci. Saboda ka ƙudurcewa, shi za ku ji malaman suna cewa ƙudurcewa, ma'ana ba a faɗa ba, furuci ba, ba da baki ba. Wannan rukuni ne babba, yana bambanta wannan wankan da dukkan sauran nau'uka na wanka. Kuma ko da wankan musulunci ne, in kin yi niyyar na jaraba, ba irin sa ne wankan niyyar haila ba, ba irin sa ne wankan niyyar jinin biki ba. Kin ga niyya ke bambanta ne, ke bambance ayyuka. Don haka niyya muhimma jiddan. Abu na biyu shine ki gama jikinki da ruwa. Shi yasa malamai suka ce gama jiki da ruwa nan ta koyaya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa da mutum zai niyya ya fada cikin kogi yayi iyo, ya juya, ya juya, ya juya duk jikinsa, ya ɗebi ruwa ya wanke shi kenan, in ya fito wannan niyyar tasa ta isan masa a matsayin wanka na janaba. To amma duk da haka akwai yadda malamanmu suka samar da yadda ake wankan janaba, kamar yadda zo daga cikin wasu riwayat, wadda kuma wasu mazhabobi sun yi tabannin wannan, wadda shine wanka normal, wanka da ake na janaba. Shine bayan mutum ya sa ruwa a gabansa, zai yi ƙoƙarin ya tsarki, ya wanke duk wata najasa da ta ɓata jikinsa da cinyoyinsa. Bayan ya yi wannan, ya ƙudurta niyya zai yi wanka don kau da wannan janaba ɗin, in ma na haila ne, don kau da wannan haila, domin duk aikin wankan ɗaya ne, bambancin kawai niyya. Da an yi wannan, sai a wanke a shiƙul aiman, gefen jiki, bayan ka yi alwala, ko da shuɗi ɗaɗɗaya ne, ko kin yi alwala ko da shuɗi ɗaɗɗaya ne, to sai kuma ki wanke gefen jikinki na dama tun daga sama har ƙasa. Sai ki zo ki wanke gefen jikinki na hagu shi ma tun daga sama har ƙasa. Sa'annan ki kwarara ruwa a kanki, ki wanke kan da duk abin da yake cikin kan. Idan mun ce kai, ido da kunne da sauran wuya duk ya shiga ciki, nan ma a wanke. To idan an yi wannan, an tabbatar kowane gaba da loko da ko'ina ruwa ya latsa, to wannan ma wankan janaba ya yi. Don haka ‘yar uwa, wankan janaba za ki yi alwala ko da sau ɗaɗɗaya ne, sa'annan za ki wanke kanki. Daga wanke kai kuma za ki wanke ɓangaren dama har ƙasa, ki wanke ɓangaren hagu har ƙasa. Idan kuma irin masu shawa a gida ne, to idan kika yi alwala wannan shuɗi ɗaɗɗayan ko biyu ko uku uku, to sai ki buɗe shawa ɗin, sai ruwan ya zuba daga jikinki tun daga sama kina cuccuɗawa, shi ma ya zamanto har ƙasa. Idan kin yi wannan, za ki iya zuwa kai tsaye ki sallah ko da baki wata alwala ba. Saboda shi wankan janaba a matsayin ɗahara ce, ɗahara ne kamar alwala. Saboda malamai sun yi bayani, wa in kuntum junuban fatahharu, wannan shadda ta tathhir yana nuna tsarki biyu ne, tsarkin da ya shafi na ƙazanta da kuma tsarki irin na alwala. Na haka duk wanda ya wankan janaba yana iya yin ibadarsa ko da bai yi alwala ba, domin wankan ya wakilci alwala. Allah ya sa mu gane. Waɗannan su ne abubuwa tambayoyin da muka ansa su guda biyu a wannan babin. Allah ya sa mu dace.
يحذرنا من الشر ويدعو. كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا، سوى القرآن لا نرجو، شريعته لنا نهج، ففي آياته عبر وأحكام بها ننجو، تحذرنا من الشر وينجو، تحذرنا من الشر ويدعو.